Assalamu alaikum. Insha Allah yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a ci gaban littafin da muka fara karantawa na Zara Muhammad Mahmud Zara Sirbajo cikin littafin Allah Gatan Bawa. Jama'a, ina labarin Ilham ne? Ilham tun da Amira ta tafi ta barta take tsaye a bakin titin, bata matsa ba, tana nan har kowa ya watse bata da alamar motsawa. Gungun wasu almajirai suka zo wucewa, sun dawo daga yawon bara, suna zuwa daidai da ita kawai sai ta bi su, don ita a tunaninta gidansu za su je. Tafiya suka yi mai tsayi sannan suka iso wani ɗan ƙauye da yake suna da yawa, shi yasa ba su lura da ita ba. Tsayawa suka yi a bakin titi, da alama tafiyar da suka yi sun yi ta ne don samun ragin kuɗin mota, ba a ƙauyen za su tsaya ba. Wata mota ce ƙirar a kura ta zo wucewa, da sauri almajiran suka fara tsaida motar. Motar har ta gifta su ta dawo da baya. "Ina zuwa?" direban motar ya tambaya. Kano suka haɗa baki gurin bashi ansa. Gyara fakin yayi sannan ya fito ya buɗe musu ƙofar bayan motar. Da sauri almajiran suka fara ɗarewa kan motar. Har sun gama hawa, Ilham na tsaye saboda ita ba za ta iya hawa da kanta ba. Direban ne ya waigo ya ganta a tsaye, a tunanin shi tafiyar su ɗaya, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauke ta ya sa a cikin su. Bayan ya rufe ƙofar ne ya ce da su kuɗin motar su ₦50 50. Babu musu suka ce, "Allah ya kai mu lafiya." Zagayawa yayi ya tada motar suka ɗau hanya. Tafiya suka yi mai ɗan tsayi sannan suka iso Kano. Fakin yayi a gefen titi sannan ya sauko ya buɗe musu ƙofa. Kowa in zai sauka sai ya miƙa kuɗinsa. Har suka gama sauka ya rage saura Ilham sauko. Ya rage saura Ilham. Sauko da ita direban yayi sannan ya miƙa mata hannu alamar ta kawo nata kuɗin. Kallon shi kawai take da lumsassun idanuwanta wanda ko ba a faɗa ba yunwa take ji. Ganin ba ta da niyyar magana yasa ya ƙyale ta ya shige motar sai wuce ya bar ta a gurin. Su kuwa dama almajiran sun daɗe da wucewa. Tana nan tsaye har aka fara kiran sallar magariba, bata matsa a inda take ba, amma zuwa lokacin ta fara kuka saboda rabonta da abinci tun karin safe. Kukanta ne ya janyo hankalin wata mata mai sai da kunu da ƙosai kanta. Ko ba faɗa mata ba ta san yunwa ce ta sa yarinyar kuka, don haka kunu ta zuba mata, kunun da ƙosai ta aje gurinta ta ɓata kallon ta bata. Kallon Ilham da ta yi ne yasa zuciyar ta tashi, saboda Ilham in banda warin rana da ƙarnin miyau ba abin da take, ga wani zarni da ya cika gurin a sakamakon fitsarin da ta yi a jikinta. Sai dai mai kunun ta yi da na sanin bata kunun a robar ta. Ita ko Ilham na ganin kunu bata tsaya tunanin komai ba, ta kafa robar a bakinta, bata damu da zafin kunun ba, ta shanye tas sannan ta ci ƙosan. Ai tana gama sha ta kwanta a gurin sai bacci. Da gudu mai kunun ta bar gurinta domin lamarin Ilham ya fara bata tsoro. Yarinya da kyau kamar aljana, sannan ga ta nakasasshiya. Ai bata ɓata lokaci ba ta haɗa kayanta ta bar wurin. Allah sarki. Tana nan kwance a gurin, kowa ya zo wucewa sai dai ya mata fatan samun lafiya domin a zaton su mahaukaciya ce. Tana gurin har zuwa ƙarfe 1 na dare, sai a lokacin ta farka. Ko da ta farka bata tsorata ba, ci gaba kawai ta yi da tafiya. Duhu duba da yadda garin Kano ɗan Musa mai Kwankwasiyya ya wadata da haske, don haka Ilham tafiya kawai take babu tunanin komai. Ba mutane sai dai jefi-jefin motoci masu wucewa. Duk motar da ta zo wucewa na cikin motar kallon mahaukaciya suke mata. Bare yanzu da ta cire hijab ɗinta, a can inda ta sha kunu gashin kanta a waje yake, gashi da yawa har gadon bayanta. Ta yi tafiya mai yawa har ta zo daidai gadar 'yan kura. A nan ta yada zango jikin gadar daga gefen titi. Bacci ne ya sake ɗauke ta a gurin. Ba ita ta farka ba sai da garin Allah ya waye. Shi ma ta farka ne a sakamakon hayaniyar mutane da ta ji. Akan ta buɗe ido ta yi a hankali sannan ta miƙe zaune tana kallon mutanen da kowa ya toshe hancinsa a sakamakon warin kashin da take yi, domin kuwa kashi ta yi a kwance. Korarta mutanen suka fara yi, haka ta miƙe tana kuka, ko tausayinta ba su ji ba. Wata bayarabiya har da marinta tana hankaɗa ta. Jin saukar marin a kumatunta ne yasa ta sakin kuka mai tsanani gami da kwasa da gudu. Ai tana fara gudun mutanen suka fara dariya saboda gudun abin dariya ne ko ni na so na dara kawai dan na san wacece Ilham ne shine ya hana ni gudu ne.
Irin na guragu tana fara gudun ta faɗi kanta ya ji ciwo, amma bata damu ba. Burinta kawai ta gudun ma matar, domin tunda ta zo duniya ba a taɓa marinta ba sai ranar, sai da ta ci gudunta mai isarta, wanda duk inda ta wuce da gudun dariya jama'a ke yi don gudun abin dariya ne. Sannan ta tsaya tana haki, yunwa ta fara ji, don haka ta fara neman abinci ta hanyar bin guri-guri tana kuka. Ƙofar wani restaurant ta tsaya tana kuka. To a ciki akwai customers suna breakfast, a cikinsu akwai wanda ya fara amai saboda ganin Ilham. Da yawa daga ciki kuma fita suka yi suka bar abincin. Ganin haka yasa matar mai gurin tasowa ta kama Ilham da duka. Bata bar ta ba sai da ta mata shegen duka, sannan ta koma ciki ta ɗauko ruwan wanke-wanke ta kwara mata. Zuwa lokacin in ka kalli Ilham ba za ka ce ita bace, saboda gaba ɗaya fuskar ta ta kumbura dan duka. Matar ce ta fara bala'i, "Dan ubanki gobe ma ki ƙara zuwa ƙofar shagona ki korar min customers, mayya kawai, wuce ki bani guri." Ilham na kwance a gurin saboda jikinta yayi tsami, gaya yajin ruwan da ta watsa mata ya shigar mata ido da duk inda ta ji ciwo. Kuka kawai take yi. Ganin Ilham bata da niyyar tashi. Ganin Ilham bata da niyyar tashi ya sa matar janta a ƙasa, sai da ta yi nisa da ita sannan ta wurga da ita cikin wata kwata. Allah sarki Ilham, marainiyar Allah. Bayan shekara 2 zuwa wannan lokacin, duk wanda ya san Ilham ba zai gane ta ba, saboda gaba ɗaya ta koma tamkar mahaukaciya saboda datti, gashin kanta ya danƙare a kanta kamar bata da shi. Rayuwa ce take yi mai cike da tausayawa, saboda ko abincin da zata ci yanzu ya koma sai dai ta bi bola ta samu. Hakan ne yasa duk wanda ya ganta ya ga mahaukaciya. Har yanzu a titi take kwana ko kangon da ba a gama gina shi ba. Yanzu shekarunta 13, kuma wannan lokacin ne Allah ya kawo mata jinin al'ada. Wayyo Allah na! Gaba ɗaya jinin ya gama ɓata mata jiki saboda jini irin mai rushing ɗin nan ne, ga azababben ciwon mara wanda in ya murɗa mata sai dai tayi ta birgima har Allah ya yaye mata. Kuma ko da jama'a sun ga tana birgimar, babu mai bi ta kanta, don a zaton su duk a cikin haukar ne. Shi yasa yanzu warin da take yi na musamman ne, ko ina ta bi korarta ake yi, babu mai jin kanta. Kuma lalurarta sai abin da ya ƙaru, ba sauƙi sai na Allah. Zuwa yanzu Amira na JS2, saboda mai gari ya maida ita makaranta, kuma har yanzu bata manta da 'yar uwarta Ilham ba. Shi yasa kullum mai gari cikin ba da cigiyar ta yake, saboda mai gari idan akwai abin da ya tsana shine ganin Amira cikin damuwa. Sam baya ƙaunar ɓacin ranta, dan in kaga Amira yanzu ba za ka taɓa cewa ba 'yarsa bace. Kuma su ma matansa kowacce cikin kyautata mata suke, ba bambanci. Rayuwar Amira dai sai san barka. Matsalar ta ɗaya ce, rashin 'yar uwarta. Ga doctor kullum cikin mata aike yake, duk weekend kuma yana hanya, dan yanzu sun saba da shi kamar ɗan uwanta haka ta ɗauke shi. Shi ma kuma zallar tausayinta ne a ran shi da kuma wani abu wanda ya bar ma ransa sai zuwa lokacin da zata mallaki hankalin kanta. Anwar Umar Mutallib ɗa ne ga shugaban ƙasar Najeriya mai ci a yanzu, wato Alhaji Umar Mutallib Malumfashi. Shekarunsa ba su wuce shekara 35 ba, ɗa ne da ɗaya tamkar da dubu a gurin mahaifinsa. Su biyu Allah ya ba iyayen shi, shine na fara a gurin iyayen shi, sai ƙanwarsa na bin mai bin sa Khadija, wacce ta ci sunan mahaifiyar Alhaji, yasa suke ce mata Ihsan. Mahaifiyarsa Hajiya Zainab ita kaɗai ce a gurin mahaifinsu, shi yasa ta zama da ita ce First Lady of Nigeria. Hajiya Zainab mace ce kyakkyawa, domin ita asalinta mutanen Lebanon ce. Tsayawa faɗin kyau irin na Hajiya Zainab zai zama ƙauyanci, saboda duk wani abu da ake kira kyau ga 'ya mace ta kai ƙarshen sa. Don kyanta ne yake ƙara sawa mijinta ƙaunarta. Duk da kyau irin nata, sai Anwar ya ce bata iya ba, domin ya fi ta kyau nesa ba kusa ba. Mutum ne shi miskili na ajin farko, ƙasaita gare shi kamar jinin sarauta. Ya yi karatunsa tun daga primary zuwa secondary school a Turkish School da ke Abuja, inda ya wuce da karatunsa na jami'a a can ƙasar Moscow, har zuwa yanzu da ya haɗa masters ɗinsa a kan fannin petrochemical engineering. Zamansa a ƙasar waje ya sa ya fara neman mata. Allah wadai da wannan ɗabi'a. Tun yana yi kaɗan kaɗan har ya kai matakin da zai haɗa mata uku akan gado ɗaya kuma ya yi amfani da su ba tare da ya gaji ba. Wa'iyaz billah. Sabida Allah ya yo shi a cikin jerin maza mabuƙata, ko ya sha'awa ta motsa masa baya iya haƙura sai ya biya buƙatarsa.
Abokansa na can sun yi iya yin su wajen ganin sun koya masa shan giya da cocaine, amma abin ya ci tura domin shi baya ƙaunar abin da zai gusar masa da hankalinsa. Anwar wanda aka fi sani da The Most Handsome, domin haka kowa yake kiransa sabida kyan Anwar, ko a jinsin Larabawa da Indiyawa sai an tona za a sami irinsa. Uwa ki ƙarya. Kun san me? Duk kyansa bai kalli Ilham ɗita ba. Yana da gashi a kansa mai tarin yawa, yanayin gashin nasa tamkar Arab ɗin Kushi, ko ya ya motsa bakinsa sai beauty point ɗinsa ya fito sosai. Fari ne shi sosai kuma yana da tsayi amma ba can ba. Sannan yana da faffaɗan ƙirji wanda yake a murɗe, hakan ya samo asali ne a sakamakon ɗaga ƙarfe da yake yi. A rayuwarsa baya ƙaunar komi sama da iyayensa da kuma ƙanwarsa, kuma duk abin da zai yi yana bashi lokaci ne. Lokacin na fita shi ma ya bar abin. Misali, in zai gana da wani zai ce ya bashi minti 5, to fa da zarar minti 5 ta cika tashi zai ya fice ya baka guri. Baya wasa da lokaci, haka ne yasa baya wasa da ibada, duk iskancinsa baya barin sallah. Anwar mutum ne shi wanda bai ba soyayya muhimmanci ba, ko matan da yake hulɗa da su ba son su yake yi ba, kawai for personal use ya ajiye su, don ko numban shi ba su da shi. Ko bayan ya gama karatu mahaifinsa yayi yayi da shi ya dawo gida amma ya ƙi. Kullum amsa ɗaya ce, "I'm on my way, Daddy, very soon." Tun mahaifin nashi na mishi uzuri har abin ya fara ɓata masa rai, don haka ya sa masu bincika masa me Anwar yake yi ne da ya hana shi dawowa gida. Duk wanda ya sa binciken nasa amsa ɗaya suke bashi, neman mata yake yi. Wannan batu ba ƙaramin tada hankalin mahaifinsa ya yi ba, domin daidai gwargwado suna iya bakin ƙoƙarinsu gurin ba yaransu tarbiyya, daga shi har mahaifiyarsu. Kuɗi da mulki bai sa sun yi wasa da tarbiyyarsu ba. Hakan ne ma yasa bai kai Ihsan karatu ƙasar waje ba, don yana gudun zamani, amma yau abin da Anwar zai masa kenan. Hakan ne ya fusata shi ya kira shi a waya yana gaishe shi, amma ko amsawa bai yi ba, illa cewa da yayi cikin muryar fushi wacce Anwar bai ɗauka dad ɗinsa yana da ita ba, "Duk abin da kake yi a nan ina da labari, kuma wallahi duk hukuncin da na ɗauka a kanka ka kuka da kanka, don hukuncin ba zai maka daɗi ba. Don haka duk abin da kake yi ka bar shi, ka biyo jirgi ranar Asabar ka sauka a Kano, sabida ni ma zan je Kano wani taro, sai mu taho Abuja tare. Kuma wallahi in baka taho ba, daga yau ka nemi wani uban, ni ba mahaifinka ba ne." Yana kaiwa nan ya kashe wayarsa yana huci. Zufa ce ta shiga karyo wa Anwar kamar ruwa, domin iya tashin hankali ya shige shi. Jifa ya shiga yi da duk abin da hannunsa ya kai kai yana yi yana faɗin, "Wayyo Allah na, wanne munafiki ne ya haɗa ni da daddy na?" Haka dai ya gama dan ɗan matashin haukarsa ya fara shirin barin ƙasar, domin saura kwana 2 Asabar ɗin ta cika. Asabar. Da misalin ƙarfe 11 na safe jirgin su Anwar ya sauka a filin jirgi na Malam Aminu Kano. Tun kafin zuwan jirgin airport ɗin cike yake da security ta ko'ina, saboda Anwar ko da saukar jirgin shine mutum na farko da ya fara saukowa. "Wayyo Allah na, sisters, ku zo ku taya ni gani." Sanye yake cikin blue jeans da farar shirt. Sannan ya ɗora ƙatuwar rigar sanyi baƙa wacce tsayinta ya kai har gwiwarsa. Kanshi ya sa hular sanyi fara yayin da ya naɗe wuyansa da irin wannan siririn abun nan na maza, ban san sunan shi ba, amma wani lokacin har rawani suka yi da shi red color. In kuka gan shi ba za ku so ku ɗauke ido a kan shi ba, domin ya haɗu son ko ƙin wanda ya rasa. Saukowa ya fara yi cikin tafiyarsa ta kasaita. Tun kafin ya gama saukowa aka shimfiɗa masa red carpet ya sauka a kai, ya ci gaba da tafiya har zuwa inda aka ajiye masa motar da zai hau. Wata baƙar jeep ce ƙirar kamfanin Ford, tinted ne glass ɗin motar. Murfin baya aka buɗe masa ya shiga, sannan aka rufe. Sauran motocin kimanin guda 11 suka rufa wa motarsa baya, yayin da gurin ya cika da jiniya. Duk inda suka wuce kallon su ake yi, yayin da duk ababen hawa na kan titi suke ba su hanya. A haka har suka iso Government House. Ko da isowarsu wani ƙayataccen falo aka sauke shi, wanda ga abinci nan na alfarma, ya ci iya cin shi ya bar na bari. Juice kawai ya sha saboda ya ci abinci a jirgi. Nafisa ce ta yi sallama ta shigo cikin falon. Ya ce ga mai girma gwamnan jihar Kano cikin ado na ɗaukar hankali, sai kwarkwasa take wanda shi wanda ake yi domin sa ko kallo bata ishe shi ba. Ita kuwa Allah ne ya jarabce ta da son sa tun da daɗewa, shi ko ba son ta yake yi ba.
Ko da ta gaishe shi da ƙyar ya amsa. Suna nan zaune aka yi ringing bell, ita ta ba da umarnin a shigo. Wani soja ne ya shigo ya ɗan ƙame gami da sarawa, sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, His Highness yana son ganin ka." Miƙewa ya yi kawai ba tare da ya amsa ba. Ya bi bayansa har zuwa wani falon. Mahaifin shi ne a ciki tare da gwamna. Suna haɗa ido da mahaifinsa ya ji gaba ɗaya kunya ta kama shi, da ƙyar ya iya gaishe su. Cikin sakin fuska suka amsa, har mahaifin nasa kamar ba wani abu da ya masa. Gwamna ne ya matso ya rungume shi jikinsa, ya ja shi har akan kujerar da yake zaune yana faɗin, "Haba ɗan gidan Daddy, yau gaisuwar daga nesa ce ba za a zo jikin Daddyn ba." Ko shi dai dukar da kai kawai yake yi domin bai son haɗa ido da mahaifinsa. Bayan sun ɗan taɓa hira, mai girma shugaban ƙasa ya miƙe ya ce zai wuce saboda yau yake so ya koma Abuja. Tashi aka yi gaba ɗaya har da gwamna domin masa rakiya zuwa airport. Jerin gwanon motoci ne sun kai kimanin guda 30, ta ko'ina jiniya ke tashi. Suka yi ma shugaban ƙasa rakiya. Ga garin akwai hadari sosai, an fara yayyafi, jama'a kowa ya fake sai kallon motocin ake yi. Kankace mai ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. A daidai wannan lokacin Ilham na tsaye a bakin titin, ruwa na dukanta, amma bata damu ba saboda hakan ba sabon abu ba ne a gurinta. Tana nan a tsaye har motocin shugaban ƙasa suka zo wucewa. Gwamna da shugaban ƙasa ne a bayan motar, yayin da Anwar ke zaune a gaba shi da direba. Ƙarar jiniyar da Ilham ta ji ne ya sa ta firgicewa, don haka bata ɓata lokaci ba gurin fara gudu. Gashi ana ruwa, kamar an ce Anwar ya waiga inda take, haba me zai yi in ba dariya ba? Ɗan abin gwanin ban dariya. Dariya yake har riƙe ciki yake yana kwanciya. Jin dariyarsa ne yasa mahaifinsa kallonsa da gaggawa, wanda shi tuni ya manta ma da mahaifinsa yake tafe. A daidai lokacin Ilham santsi ya kwashe ta, garin gudu ta yi sama sama ta faɗo ƙasa. Haba Anwar ai har ihu, ga ƙwalla da ta cika mishi ido dan dariya. Mahaifinsa mamaki ne ya kama sa ƙarara, saboda tunda aka haifi Anwar bai taɓa dariya da zaka ji sautin ta ba sai yau. Anwar wanda garin dariya har pointing ɗinta yake yi ba tare da ya sani ba. Hannunsa mahaifinsa ya kalla don ganin abin da yake yi wa dariya har Allah har haka. Allah sarki Ilham ya gani, wacce zuwa lokacin har ta miƙe ta ci gaba da falla gudunta na guragu. Ai Anwar na gani shi ma ya ci gaba da dariyarsa. Shi ko mahaifin nasa wani murmushi ya saki wanda kai tsaye za mu iya kiransa da mugunta. Wayarsa ya ɗaga ya kira motar bayansa, ya ba da umarnin a ɗauko mishi Ilham a sa a motar. Wanda Anwar dan dariya shi bai ma san mahaifin nasa ya yi wayar ba. Har ya daina ganin ta bai daina dariya ba. Haka har suka isa airport. Ko gurin shiga jirgi an riga shigewa da Ilham. Don haka bai ganta ba. Haka har suka yi sallama da gwamna suka shiga jirgi. Gurin zaman su ɗaya da daddynsa, amma koya ya tuna yadda Ilham ta faɗi har faɗowa yake a kujerarsa don dariya. Sai dai security sai kallon abin mamaki suke. Ita kuwa Ilham tun da aka ɗauko ta a mota take bacci, sakamakon heater da ke kunne a motar. Har aka sa ta a jirgi bacci take. Shi kuwa mahaifin Anwar kallon shi yayi fuska ɗauke da murmushi, ya ce a ransa, "My son kenan, ai dariya yanzu ka soma ta, mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura." Da misalin ƙarfe 5 na yamma suka isa Abuja. Ko da saukar su motoci ne da jami'an tsaro bila adadin suna jiran su. Ƙarasowa suka yi suka shiga mota zuwa gida. Tun a jirgi Daddy ya ba wani escort ɗinsa umarnin ya kai Ilham wani guest house ɗinsa, kuma ya tabbatar ya samo matar da za ta kula da ita. Don haka ko da suka sauka Anwar bai ganta ba. Tafiyar da suka yi bata da tsayi suka iso gida. Tun daga gate kowa sai sara ke sarawa har zuwa cikin gida. Suna shiga falon gidan mahaifiyar Anwar ce a bakin ƙofa tana jiran shigowar gudan jinin ɗan nata. Da gudu ya ƙarasa jikinta ya rungume ta yana faɗin, "I miss you, Mom, so much." Ita ma hakan take faɗa masa. Ƙarasowar Ihsan gurin ne yasa ya saki Mom ya rungume ta. Ita ma Dad ne yayi gyaran murya sannan hankalinsu ya dawo gare shi. Mom ce ta fara isa gare sa tana murmushin da ke ƙara fito da kyanta. Rungume shi ta yi ta ce you are Rungume shi ta yi sannan ta ce, "You are highly welcome, my spouse." Dariya ya yi sannan ya yi hugging nata back yana faɗin, "Ba wani nan bayan duk kun manta da ni, ta Anwar kuke yi. We are sorry."
Ta faɗi gami da ɗan jan hannunsa suka haura sama. Anwar ma ɗakinsa Ihsan ta ja hannunsa ta kai shi. Ruwan wanka ta fara haɗa mishi, sannan ta ce mishi, "Bros, ka je ka yi wanka. In ka shirya sai ka same mu a dining area na falon." Daddy murmushi ya yi mata kawai ya shige toilet, ita ko fita ta yi ana tana ta murna yau bros nata ya dawo. Bakinta har kunne. Amin. Amin Afa, ban faɗi Ihsan ko 'yar shekara nawa bace. To mai karatu, Ihsan shekarunta 20 domin da 15 years Anwar ya girme ta. Falo ta koma ta zauna zaman jiran mutanen gidan. Da kansu sun hallara, dukkansu sun hallara suna cin abinci, sannan suna hirar yaushe gamo da Anwar, amma Daddy baya sa musu baki. Momi ta fuskanci hakan amma ta bari sai sun keɓe ta tambaye shi me ke faruwa. Hakan ne yasa shi ma kanshi Anwar ya ƙi sakin jiki da su. Suna tsaka da cin abinci ne Anwar ya tuno Ilham gurguwa, habawa, ai wata irin dariya ya fashe da ita har da riƙe ciki. Daga Momi har Ihsan sun firgita da ganin hakan banda Daddy, domin shi ya san dalilin dariyar. Momi a ruɗe take tambayar sa lafiya, saboda ita ta haife shi amma ta san bata taɓa jin sautin dariyar shi ba sai yanzu. Dafa shi ta yi tana tambayar sa dan gaba ɗaya ta firgice, a tunaninta aljanu ne suka shigar mata jikin shi. Da ƙyar ya iya daina dariyar sannan ya fara ba su labarin abin da ya sa shi dariya. Tun da ya fara labarin Ihsan ita ma dariyar take. Momi kuwa murmushi ta ce, "Allah ya shirye ka Anwar, yanzu dama dan ka ga gurguwa ne kake wannan uban dariyar, wallahi ka kiyayi kanka sabida halittar Allah ce, ba kyau hakan da kake yi, sabida kai ma ba rawa kai Allah ya yi ka haka ba." Har zuwa lokacin dariyar ta ƙi sakin sa, sai dai Ihsan ta yi katobara ta hanyar cewa, "Kai bros, wallahi har na hango ka kai da ita a matsayin miji da mata," ta faɗa tana dariya. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi, kafin marin ya sake ta ya ƙara mata wani. Ya ɗaga hannu zai ƙara, Daddy ya riƙe mishi hannun, shi ko nuna Ihsan yake da hannu yana faɗin, "Ni sa'in ki ne da zaki min wannan mugun fatan? Ke ko Ihsan, wace irin ƙiyayya ce ta sa har kika hango ni a matsayin mijin gurguwa ni?" Ya faɗa yana nuna kansa yayin da gaba ɗaya jijiyoyin jikinsa sun tashi, haka gashin jikinsa shi ma ya tashi, idonsa yayi ja ba Ihsan ba hatta Daddy sai da ya tsorata da ganin yanayinsa, saboda one time ya rikiɗe da gudu Ihsan ta bar gurin tana kuka, saboda ko tsawa bros nata bai taɓa yi mata ba, amma shine yau har da marinta daga yi masa wasu wasa. Kuka ta sake rushewa da shi, shi ko ta maman shi ko yana nan tsaye sai huci yake yi. Momi ce ta fara magana cikin sigar rarrashi, "Haba my son, me yasa haka? Wasa fa take, in banda abinka ta ya zaka auri gurguwa wacce ba sake ganin ta zaka yi ba? Don Allah ka rage wannan fushin naka." Shi ko Daddy kallonsa kawai yayi ya ce, "Ka kyauta Anwar, you will pay for it." Kansa ya girgiza ya shige ɗaki. Momi ce ta shiga yi masa nasiha sosai sai da ta ga ya sauko, sannan ta ce ya je ya huta, ita ma ta bi mai gidanta ɗaki. To bari mu dakata nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ramadan Kareem. Bye. A sha ruwa lafiya.